Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adan zumunci kashi na 39. Tana kwance ita kaɗai a ɗaki tana nazari tare da alƙalancin bai kamata ta aure shi ba. Mafi muni ma ta hanyar asiri. Ta tabbatar mahaifiyarta ce ta yi sanadin raba ta da shi a dalilin ba shi da komai, kuma ba a kintse yake ba. Yanzu kuma da ya zama mai daraja, sai ki cusa masa ni akan dole. Ta furta a fili ba tare da ta shirya yin hakan ba. Kunya ta kama ta. Ta yaya mahaifiyarta za ta rintse ido daga yin alkunya ga ɗiyar wanta, uwa ɗaya uba ɗaya? Ta san zumuncin zamani ya shiga tasgaɗo mai yawa, musamman ma na gidansu. Amma tana matuƙar kaɗuwa da son kai irin na gyatumarta. Har kunya ta taya ta ji, sanda ta karɓo mata taimakon da aka rubuce sunan Tijjani da na uwarsa. Alhalin a sanda yake santa akan idon uwar tasa ta wulaƙanta su ta hanyar cewa ɗanta bai kai a bashi aurenta ba. Amma yanzu wai babu wanda take son ya zama surukinta sai Tijjani, mijin yabon baban Marina. Ta sake cewa wace irin bakar ta'ada ce wannan? Wani irin son zuciya ne yau mutanen yau katutu a zuciya. Zaune nake ina duba kayan gyara da na siya a wajen sirrin tsirrai. Da lokacin haihuwar yan biyu a wajen siya Ummi ta siya kayan da suka gyara na matuƙa da gaske. Har baban biyu ya dinga tambaya ni na haife su kuwa. Tsimin yar gata ya tayar min da kuɗayinsa da na jima ina yi, dan daɗi gare shi. Na ɗauka na sha, na tashi na je kicin na ɗauko gwangwanin madara ta ruwa na fasa. Dan tunda Tijjani ya fara samun sukuni kullum sai na sha gwangwanin madara, banda sauran abubuwan da suke inganta lafiyar jiki. Na fasa na juye a kofi, na dawo falo na buɗe robar koren magani da na tabbatar da kyawunsa, na zuba na juya na shanye. Ina hasaso su baɗaɗin da zan sha yau a wajensa. Na tattara sauran na ƙulle don kada ma na yi overdose. Na ɗauki waya na kira shi. Ya amsa, na ce ka taho ne? Eh, kina son wani abin ne? Ka taho min da dabino da kwakwa. Da azama ya ce don my little. Ban ji hayaniyar biyu ba, na ce ga sunan bacci suka yi. Ya ce da yammacin nan? Tashi su dan Allah, ba zan yarda da daddare su ta samu a gaba su hana ni hutawa ba. Na ƙyalƙyale da dariya domin na san nufinsa. Na mayar da robar sauran maganin domin sai gobe zan sha, don kada na sha min yawa a yau. Sosai muke zaman lafiya da taka tsantsan kan abin da zai janyo mana rikici. Na fahimci yajin da na ya sa Tijjani yana tsoron mai faɗa. Duk da hakan kuma wani lokacin zai fita take min sababin na raina shi. Ko akan abu kaɗan sai ya tsiri fushi, yana faɗin tunda baba ta bani lasisin na dinga masa yaji, shikenan nake masa abin da nake so. Dan na ga shi ba shi da yadda zai yi. Idan yana irin wannan fushin, wani zubin ya bani dariya, wani lokacin kuma sai ya bani mamaki. Idan na so sai in rarrashe shi, dan da haka yake kamar sa hannu wajen sa a ririta shi a tarairaye shi. Wani lokacin kuma in share shi in fi shi fushi. Idan ya kula da hakan sai ya maza ya haɗiye nashi fushin ya hau lallaɓa ni. Shekara ɗaya a gaba. Kwance tashi tagwaye suka yi shekaru 3. Haka muke gugura rayuwa yadda ta zo, wata rana fari, wata ran baƙi. Zuwa lokacin sosai harkokin bulkacuwa sun sake miƙewa. Ni kaina ina sai da dankalin turawa da su karas da atile a cikin gida. Ba kuma ƙaramin alheri nake samu ba, dan da shi ne yake siyo mini babu magana kuɗin kawowa. Idan na siyar na cire riba na bashi kuɗin sa ya sake siyo min wasu. A haka har na tara jari na ba tare da na zuba wani kuɗi na ba. Dan haka na ware kuɗinsa na bashi tare da masa bayanin yadda kuɗaɗen suke haihuwa, da haka zan ci gaba da yin nawa. Yana buɗe baki sai cewa ya waɗannan ɗin ma naki ne. Kin tuna bashin da kika yi taranta min a lokacin da bani da shi? Na girgiza kai na ce a'a, tsakanina da kai babu bashi baban biyu. Baka ɗauke ni yadda na ɗauke ka ba wallahi. Da azama ya ce na gode, na yarda ba bashi, to na baki kyauta. Na marmasa na ce ka dai biya ni kawai. Shikenan na gode, Allah ya ƙara buɗe da lafiya. Ya amsa da amin maman biyu. Ya kan nemi ido tare da cewa na ƙosa fa ki yi wa twins gambo. Na yi dariya, na miƙe na bashi, dan yanzu sai ya fara tsokana ta akan abubuwan da na yi masa a baya. Muna cikin haka ba zato, sai gashi ya zo min da takardar da take nuni da na samu gurbin karatu a kwalejin ilimi ta jihar Bauchi. Ban yi murna ba, domin tun fil azan na fi son na yi kasuwanci. Na kuma fahimci Ubangiji ya sanya mana nasibi a cikin juya kuɗi. To akan me zan damu kaina sai na yi karatun da babu garanti a cin moriyarsa, tunda kullum ƙasar sake lalacewa take. Aikin gwamnati sayar da shi ake da maƙudan kuɗaɗe. Sai kana da hanya ma sannan zaka samu a siyar ma ɗin. Bai yi fushi ba, ya zauna ya dinga zayyano mini tasirin ilimi a wajen mace. Ba don ta yi aiki ta samu kuɗi ba ne kawai.
Ilimin mace da gogewarta yana taimaka mata ƙwarai wajen bawa yara tarbiyya da sanin yadda za ta yi cuɗanya da mutane daban-daban. Ya sanya ya murya ce, ki daure ki saka zuciyarki soyayya karatun na Asiya, dan sai kin yi shi. Fata nake a ce ko na mutu ke ɗin kina da wata madogara da zaki riƙe mini ‘'ya'yana. Duk duniya ke nake da tabbacin ba za ki gaza da hidimarsu ba. Daure ki bani haɗin kai mana. Na dinga kuka domin idan yana irin waɗannan maganganun gaba ɗaya kiɗimewa nake. Shi kuma baya fasa faɗa min lokaci zuwa lokaci, kamar mai son na yi haddasu. Tare muka fara makaranta da su Hanif, domin nozirin da take cikin kwalejin ya sanya su. Da kansa yake kai mu, sai ya wuce garin da zai je. Ba ma koma gida sai na gama ɗaukar darussa na. Komawa ta makaranta sai ta jawo taƙaddama mai yawa a cikin gidan Marina. Domin a tarihin gidan, ne ce na kammala sakandare har na fara ta gaba da ita da kuma aure na. Da ta dinga sababin yaron gumu bakar ta'ada arna masu barin matansa suna cuɗanya da mazaje kullum da sunan neman ilimi. Babu kishi ba komai. Alhalin ma'aiki ya ce wanda baya kishin iyalinsa babu shi babu jin ƙanshin aljanna. Yanzu gaba ɗaya gidan Marina ni na tsole musu ido. Rufin asirin da muke ciki yana matuƙar mintsinin ahalin gidan. Bana damuwa tunda ba a garin nake ba. Wani abin ma har ayyama ɗiɗinsa a gama bana ji bare raina ya ɓaci a banza. Kwatsam sai ga mai jidda a gida, wai ta yi yaji. Al'amarin bai yi wa iyayenta daɗi ba, domin ni da ake son ganin ina cikin tasko da jele da sunan ɓacin rai ba a taɓa ganin na yi hakan ba. Kuma abin mamaki Jabir ɗin ne ya kawo ta gida da kansa, domin ta ƙure haƙurinsa a yadda ya faɗa. Ya murje idonsa ya juya ya bata. Hakan ya kawo cece-kuce da rashin jituwa a tsakanin baban tsakiya da na kasuwa. Duye da suka so ɓoye magana kada su ji, sai da magana ta fantsama, domin aure zai ƙara, ita kuma ta ce bai isa ba. Sai dai ya zaɓa ko ita ko amarya. Ya so su fahimci juna, amma ta tada balli, domin ta ga yarinyar da zai aura tunda ɗalibar kwalejin da yake koyarwa ce. Ai sai ta gigice, don haka take ‘yar tsurut faraƙal kamar dai abokiyar ta gwaita kai ya buce. A hankalinta ya ruɓanya tashi, domin ta tabbatar da yana son ta ne a dalilin yadda take yanayi da masoyiyarsa ta baya. Ta kuwa ce ba da ita ba. Shi kuma ya ce ba ta da hurumin da za ta faɗa masa wadda zai yi zaman aure da ita. Watanni 2 ba sa cikin zaman lafiya. Gaba ɗaya ya murɗe mata fiye da yadda ta murɗe. A ƙarshe ya kawo ta gida ce ta zauna ta huta tukunna. Da ya tafi kuma sai ya kashe wayarsa da dukkanin hanyar da za a same shi. Baban kasuwa ya dinga faɗa da faɗin tozarcin da Jabir ya yi da shi yake, kuma ubansa ya kasa tsawatar masa, saboda yana jin tsoronsa. Rikici fa ya kaure a tsakaninsu, Dada kuma ta kasa shawo kan matsala, dan baban kasuwa ya ɗauka da zafi, kuma dama ta fi gudun zuciyarsa. Baban Marinar da ba a saka da shi ba, shi ne ya tuntuɓe su bayan da Dada ta faɗa masa a dunƙule ba ta buɗe ba. Abin mamaki kowa ya ce masa babu komai, duk da Dada ta faɗa masa. Shi ko sai ya haƙura ya zuba musu ido. Bai gane kan al'amarin ba sai da ta yi sati 2. Da kanta ta je ta durƙusa tana kuka ta faɗa masa yadda abubuwa suka kasance. Sannan ta roƙi Baba Marina akan ya ba wa Jabir haƙuri. Gaba ɗaya ta shiga damuwa da tunani domin dukkanin ‘ya'yanta uku suna can tare da shi. Mai shan nono kawai ya bar mata. Ba da taɓa zaton zai mata haka ba. Duk ƙoƙarin Baba Marina na ya samu Jabir, washe gari ya tasa ta a gaba ya tafi Kaduna da ita. A ransa ya tabbatar dan tana son komawa ɗakinta ne. Ba don haka ba, da bai isa ya irin wannan ikon ba. Jabir na ganin sa ya saki fuska ya marabce shi da girmamawa. Baban ya dinga masa faɗa tare da tabbatar masa da yayi tsaurin ido. Cikin jin nauyi ya ce, ka yi haƙuri baba. Ta kai ni bango ne da yawa. Ni fa dama haƙuri nake yi domin ba haka na so ba. Amma tun da ƙaddara da rabo ya bani ita ban zalunce ta ba. Ga ta nan ta faɗa maka inda na taɓa kuskure, domin na san iyakar adalci ina mata. Aure kuwa bata isa ta hana ni ba. Ba ta kuma da hurumin da za ta zaɓa mini wacce zan aura, domin ni ɗin ba makaho ba ne, bare ta ce za ta zaɓa min wacce zan aura. Baba da ya masa faɗa tare da cewa ka ɗauke ta ka kai mana ita, kai tafiyarka, ai ka raina mu Jabir. Duk cikin mu ka rasa wanda za ka yi ma maganar matsala sai ta hanyar maida mana ita? Ko a lahira wani ai yana cin albarkacin wani. Kada ka sake irin haka. Kishi kuma ai dole ta yi. Ka rarrashe ta, ka kwantar mata da hankali, ba wai ka tunzura ta ba. Ya juya ga Majida da take kuka sosai, ya ce ke kuma babu ruwanki da aurensa, matuƙar yana miki adalci. Kawai ki yi haƙuri ki addu'a. Ai kishiya ‘yar uwa ce. Ina ruwanki da ita? Banda ma sakarci me kake fitina akan wacce bata zo hannunsa ba? Kina ahalin gidan Marina ki ce ba kya son kishiya? To ko da gyatumarki take ita kaɗai, mu ai kin ga ƙofar mu, mata ne da yawa. Ba kuma wacce ta kori wata ko ta hana ta samun arzikinta. A ranar ya juyo ya dawo, Ba jimawa kuwa Jabir ya yi aurensa. Hakan ba ƙaramin tasgaɗo ya janyo a tsakanin baban kasuwa da na tsakiya ba. Da kyar aka samu suka fara gaisawa. Kunyan mutane da yadda aka san kansa a haɗe yake, yasa suke gaisawar. Da kuma yadda Dada ta yi ta kuka sosai akan gabar da suke yi da juna. A zahiri sun shirya, amma ƙasan zuciyoyinsu babu daɗi. Ba yadda za su yi ne, kowa yana ganin shi ne akan daidai. Baban Murna dai bai ce ƙala ba, domin yanzu da abubuwa suka fara warware masa a dalilin mafi yawa ‘ya'yansa suna cikin rufin asiri, muna haɗa abin da za a ci a ƙofar mu. Tijjani kuwa ya ɗauke masa cefanen kayan miya da kuɗin ƙananan buƙatu. Haka ya sake janyo masa baƙin jini da babu yadda za a yi da shi, sai zunɗe a bayan ido. A haka na cinye shekara ɗaya da fara karatu. Na fara nisa a cikin ta biyu, tun bai shiga jikina ba, har na sanya shi a raina, na mai da hankalina. Haka ya faranta ran Tijjani, tunda ban samu kari'o ba a shekarar farko ba. A hankali sai nake ganin Tijjani na ɗan sauyawa. Sauyin bai shafi mu'amalata da shi ba, amma yana yawan zuwa Toro. Kusan kullum sai ya je, ko da bai je Jos ba. Yana ta jin raɗe-raɗin yadda yanzu yake zama a yi hira da Nasiba da har yanzu ba ta yi aure ba. Sai ma kasuwanci da take yi sosai. Kayan gwanjo take siyowa a Jos masu kyau. Har ce mana aka yana karɓo mata saƙon kayan. Dan ina daurewa ina ɗauke kai daga abubuwan da nake ji, har na fara sikewa. A dalilin kullum dare sai ya fita ƙofar gida ya shafe lokaci mai tsawo yana waya. Haka nan kafa kafa yake da wayarsa, abin da baya yi a da. Da na yi masa magana sai ya balbale ni da faɗa wai na saka masa ido. Banda hakan me yake mini? Dan yayi wayar da bata shafe ni ba a waje shine laifi. Na kasa buɗe baki na ce masa komai domin ba ni da hujja. A hankali muka fara samun tazara a tsakaninmu. Na sani bai canza daga kawo mana abubuwan abinci ko na buƙata ba. Bai canza hidimar makarantata ba ko ta hidimar 'ya'yansa. Sannan bai canza mana a mu'amala ta auratayya ba. Har yau ɗin a cikin marmari na yake. Dole ni ɗin ma kullum a cikin gyaran kaina nake da ingantattun kayan sirrin tsirrai waɗanda ba su da wata illa ga lafiya. Amma wayar da yake yawan yi da sintirin zuwa Toro da sabunta mu'amalarsa da Nasiba da nake jin ana ta raɗe raɗinta, tana matuƙar ci min tuwo a ƙwarya. Na rasa wa zan faɗa ya fahimce ni. Domin da na faɗa gogo cewa ta wai ina ruwanki da jita-jita. Sannan ai ba zai yi aure bai faɗa ba. Ki rage kishi, musamman kan abin da baki gani ba. Zato ne da shaci faɗi kawai. Haka na haƙura na ci gaba da zuba ido tare da haƙuri, amma sai nake ta ɗari-ɗari da shi. Ko a shimfiɗa bana wani kataɓas, shi zai yi kiɗansa ya rawarsa. Wani lokacin ya tambayi dalilin sauyin na cikin kwanciyar hankali. Ba na iya ce masa komai, sai dai na ce ban canza ba, babu komai. Wani lokacin ya ce Allah ya sawaƙe. Wani lokacin ya tsaki ya juya mini baya tare da faɗin zan yi maganin wulaƙanta da kike haka siddan Asiya. Gaba ɗaya mun koma muna ganin laifin junanmu a dalilin kowa bai gamsu da ƙoƙarin ɗan uwansa ba. A haka na kammala aji biyu. ‘Yan biyu sun yi wayo sosai tunda sun shiga shekaru 5. Ga wani irin wayo da fikira a cikinsu kamar wanda suke siyo dabara a kasuwa. Gaba ɗaya sun juye ubansu sak. Gashi suna girma suna sake zama iri ɗaya. Ni da kaina ina gane su ne ta halayyarsu, domin har yau ɗin nan Hanif mai haƙuri ne. Magana bata dame shi ba, saɓanin Hanim da ɗan hayaniya ne kuma mafaɗaci irina. Har yanzu bai bar kuka ba. So biyu ina yin ɓari, a yanzu haka ina zuwa ganin likita a dalilin haka. Na ƙarshen nan da na yi bulkacuwa ce min yayi ina sane nake ɓarawa, tunda na saka masifa a raina. Ya rasa me yake min da nake gana masa azaba haka. Kallonsa ne kawai ba tare da na tanka masa ba, domin na riga na sa a raina cewa haƙurin da aka yi ta jaddada mini na yi a lokacin aurena yanzu ne zan fara shi. Da haka na rungumi addu'a, ‘ya'yana da karatuna haɗi da sana'ata. Na tattara shi na zuba masa ido yana al'amuransa yadda yake so. Muna cikin wannan zama na fallasa ta fiye ban yawa. Kamfanin suka sake biyansa kuɗin hayar filinsa tunda shekaru 3 sun cika. A wannan karan hada ƙari akan wancan. Da da muke jin haushin juna sai da ya zauna ya mana bayanin komai. Ya kwashe mu ne da yara zuwa Kano. Ya mana siyayya muka kwana 2, muka jiyo da kaya niƙi-niƙi. Yara na baya, duk bacci ya sure su. Ya sassauta murya ce zan canza motar nan, zan siyo wacce ta fita. A taƙaice na ce Allah ya ƙara buɗe. Ya zarce da faɗin ana mana cinikin wani gida mai kyau a Toro, zan siya. Nan ma a gajarce na ce Allah ya sanya alheri. Daga haka ba mu sake magana ba har muka iso Bauchi. A dalilin ya fusata duk yadda ya kwashe ni min hidima bai sa na saki raina ba. Ni kuma ina masa kallon a yanzu yana ganin ya fi ƙarfi na tunda yana samun duk abin da yake so. Kasuwa tana gara masa ainin. Shi yasa gaba ɗaya yake neman bijire min.
Duk abin da ya san bana so a yanzu baya jin komai yake yi a gabana. Jiya da daddare ina jin sa a waya yana cewa gani kike ba zan iya bata wayar ba? Wai me kika ɗauke ni ne? Bari ki gana sayi gidan da zan saka ki a ciki, ki ga yadda zan fito da maganar gaba ɗaya. Dan namiji zai ƙara aure sai a ce ba zai yi ba? Mata nawa ne a gidansu? Ni ma kuma mahaifina biyu gare shi. Da ba a ƙarin auren da ba a haife ni ba, tunda ta ta mace amarya a gidanmu. Daidai nan na fito a ban ɗaki, nan da nan ya katse waya tare da cewa za mu ci gaba da tattaunawa da safe. Ya katse waya tare da kashewa gaba ɗaya. Tun lokacin na sake karaya da shi, tabbas aure yake nema kuma a toro, tunda har ya sayi gidan da zai saka ta a can. Sannan tun yanzu na dame ta, tunda tana masa shaguban tsoro na yake ji ba zai iya ƙara aure ba. A raina na shiga yi wa mutanen da suke ganin Bulkacuwa tsoro na yake ji Allah ya isa ta fi goma. Domin a yanzu da kowa yake mini kallon ina cikin rufin asiri da jin daɗi a gidansa, ni kaɗai na san me nake fuskanta. Na fi samun nutsuwa a lokacin da ba shi da ko sisi. A yanzu ba abin da ba da shi a gidan na ci ma, tun daga kan nama, kifi, madara, dankali, doya, bare kuma kayan miya, da duk nau'in kayan abinci. Ruwa da lemu ba sa yankewa, komai baje-baje yake ajiye mana. Haka sutura ta wadace na ainin, amma kuma ba ni da nutsuwa da nake da ita a da. Baya shiriri ce mini kamar lokacin baya, da haka sai na fi son wacce rayuwa da kowa yake mini kallon tausayi. Baba ta kawo mana ziyara, ta dinga rarrashi na tare da shan ciki na akan matsalar da ta sanya ni bana girma. Da na fara murmurewa zan sake tsomarewa. Ban yarda na ce mata komai ba, saboda na san ba za ta yi masa ta daɗi ba. Idan ta tafi kuwa ya hau sababin ina haɗa shi da uwarsa, duk da ba komai yake mini ba, ni ce nake zaluntarsa. Da kanta ta fahimci a yanzu ni da shi kowa harka gabansa yake. Ga mu nan ne dai, babu warkajabi irin na da, babu nishaɗi a tare da mu, duk da ba gaba muke ba. Da daddare bayan yara sun yi bacci ta zauna da mu ta binciki matsalar mu. A ƙoƙarinta na son ta sulhunta mu, ta ɗinke barakar da kullum take sake bunƙasa a zukatanmu ba tare da mun ankara ba. Tsawon lokaci ban iya buɗe baki na ce uffan ba. Ta haƙura ta koma kansa. Cikin kwanciyar hankali ta tambaye shi me yake faruwa. Ai kamar gudawa haka ya ɓarke da zano laifuka na. Ya kaurara murya ce ga ta nan, gaba ɗaya ta ƙi sarrafuwa mini. Ko dariya take yi da ‘'ya'yanta idan na zauna a cikinsu ta gintse dariya kenan. Idan tana zaune a falo na zauna, sai ta san abin da za ta ƙirƙiro da zai sa ta tashi ta bar mini wajen. Ba zan mata abu ta nuna ta ji daɗi ba. Za ta dai ce ta gode a taƙaice. Gaba ɗaya ta fitini kanta ta kuma fitine ni. Gara ma da Allah ya sa kika fahimci masifar da ta ɗora ranta. Ga ta nan ta faɗa miki, menene ba na yi a gidan nan da za ta ƙwazzabe mu irin haka? Yanzu idan na fita, har fargabar dawowa nake yi. Tsabar yadda take shakulatin ɓangaro da ni da dukkanin al'amarina. Ban sani ba ko miyagun ƙawaye ne suke hure mata kunne. Na tabbata cikin da baya zama idan ta samu ma akwai dalili idan aka tsananta bincike. Tunda ta riga ta taurare min. Ita ta san me take nufi da zaman. Na yi ƙasa da kaina ina hawaye mai cin rai. Zuciyata kamar za ta faɗo ƙasa idan yana danganta barin da nake yi da ni ce da alhakin haka. Baba ta dawo kaina cikin tausasa harshe ta ce haba ya bi. Me zai sa abin da baki yi ba a baya sai yanzu da kike girma kuma Ubangiji yake ta muku alam na shari'a? Me zai sa ki haka? Na fashe da kuka mai ciwo na kasa cewa komai a dalilin yadda nake gunji da shekar kuka mai nauyi. Baba ta yi zuru tana kallon yadda nake kukan. Ta koma kansa ta ce kai ne kake musguna mata. Kai ne ka janye dukkanin rarrashi da tarairaya a tsakaninku saboda kana ganin ka ajiye mata komai na buƙata. Ya yi shiru, ta sake jiwa gare ni ta jani zuwa jikinta tana bubbuga bayana cikin rarrashi. Tsawon lokaci ina kuka, su kuma babu wanda iya cewa komai. Sai da na yi kuka sosai, domin tsawon lokaci ina ta so na yi ban sami inda zan yi ba. Shi yasa yanzu na yi shi sa raina. Sai da na nutsu sannan ta ɗago ni ta ce faɗa min. Me ya damuwarki ya bi? Na ce babu komai baba. Na saci kallonsa na gadi ya kiɗime sosai, domin ya san idan har na ce babu komai, to kuwa abin da yake raina mai nauyi ne. Irin kukan da na kuma ya saka shi zulumi. Baba ta faɗin wato ban isa ba ko ya bi. Na zauna da ku don na ji matsalolinku, amma kin ce min babu komai. Alhalin ko makaho ne idan ya ji irin kukan da kike ya san kina cikin ɓacin rai. Ido na ya sake cika da hawaye, na ce wallahi baba ba isa ne biki ba. Ke ma kin san yadda na ɗauke ki. Kawai ban san me zan ce ba ne. Abin da na fahimta kawai yanzu ya fi ƙarfi na ne. A yanzu ya samu damar da zai auro daidai da ra'ayinsa, irin wacce ta dace da shi. Ai dole na ga komai. Dole komai zan masa ya zama laifi. Dole ya janye dukkanin tausayi da sassauci a tsakaninmu. Tunda ni bana burge shi. Yana zaune da ni ne akan dole.
Gane hakan da ne, shi yasa na koma gefe don na bashi dama ya yi komai tunda Allah ya ara masa damar. Na goge hawayen da ya zubo min da hijabin jikina. Baba ta yi shiru tana kallon mu tare da nazari sosai. Ta kasa gane waye fi gaskiya a tsakaninmu. Amma kalamai na sun yi matuƙar dukansu gaba ɗaya. Shi kansa kallo na yake ya kasa cewa ufa. Gashi dai Baba ta rinjayar da gaskiya a tare da ni. A sanye ta ce ban yi mamaki ba, domin mafi yawan maza haka suke. Da sun samu wadata sai kuma wulaƙanci ya biyo kan wacce aka sha gwagwarmaya da ita. Ba kowane namiji ne yake yin hakan ba, amma dai masu yin sun zarta marasa yin. Sannu ya bi, ta faɗi cikin wani irin yanayi mai wuya fasaltawa. Ai kuwa dai sannu ya bi. Wai, gaskiya ibada aure sai mai tsananin imani. Ibada aure sai mai tsantsar haƙuri. Shi yasa duk wanda aure ya kai ta aljanna, to ba ƙaramin gwagwarmaya ta sha a duniya ba. Allah dai ya ba mu ikon cinye wannan jarabawa. To koya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.